لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 7 ga watan Sha'ban, hijira 1443, domin ci gaba da karanta wannan littafi na Bulugul Maram. Muna nan cikin Kitabul Buyu, haka ne? Yau kuma za mu kammala wannan kitab insha Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi hadisin Iyad, haka ne? Shine wanda aka karanta mu fassara ko ba mu ɗayan bar bayansa. Mun karanta hadisin wannan man awa dalla, mun karanta shi. To, za mu tashi hadisin Iyad. Na وعن إياض بن حمار رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وجد لقطة فليشهد ذوي عدد وليحفظ إفاصها ووكاءها، ثم لا يكتم ولا يجيب، فإن جاء ربها فهو أحق بها، وإلا فهو مال الله يؤتيه من يشاء. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذي، وصححه ابن خزيمة وابن جارود وابن حبان. Duka ba dai sun inganta shi. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Iyad bin Himar radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ya zo tarjamar wannan hadisi, ya ce sahabin sananne, hadisin ma sananne. Himar ya ce sunan dabba ne, ita ma sananniya. Allah ya sa mu dace. Ƙala yake cewa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man wajada luqatan, duk wanda yayi wata tsuntuwa, falyashhad zawai adadin, ya shaida, ya samu alal aƙalli mutum biyu su masa shaida. Wal yahfaz ifasuha, sai ya kiyaye kalar jakarta, wa yuka'uha, da madaurinta, summa la yaktum, sannan kar ya ɓoye abin, wala yugib, kar ya ɓuya. Fa in ja'a rabbuha, duk sanda mai wannan abin ya zo, fa huwa ahaqqu biha, shi ya fi cancanta da wannan abu. Wa illa, idan kuwa bai zo ba, mamallakin abun bai zo ba, fa huwa malullahi yutihi man yasha, ai dukiyar Allah ce, sai a bawa duk wanda ya dace a bawa. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, wal arba'a illa Tirmizi, wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Jarud wa Ibn Hibban. Kun mun kalli hadisin da kyau, yana da ma'anar hadisan da muka karanta a baya ta wasu fuskoki, haka ne ko? Daga ciki akwai faɗin cewa ko ƙari da muka samu cewa duk wanda ya tsintuwa ana so ya sanya shaidu, alal aƙalli ka samu mutum biyu da za su yi maka shaida akan cewa lalle tabbas kuɗin nan da na tsinta ga su naira miliyan 2 ne, ga jakar da aka zuba, ga nau'in kyauran da aka ɗaure, yi min shaida akan cewa kuɗin nan haka suke. Sai ka koma sai ka je ka ajiye su a gida. Wasu malaman suna ganin ba shaidu saboda wannan hadisin ne kaɗai ya zo da shaidu, sai aka faɗi cewa ai ziyada ba ta naƙasa hadisi, ba ta hana a ɗauki hadisi ya aiki da shi, matuƙar hadisi ingantacce ne. Saboda haka aka musu maganan za a karɓi ziyada, za kuma a yi amfani da ainihin shaidu. Sannan sai aka ce in ka kiyaye jaka da maɗauri sai ka ajiye. Shi wannan hadisin bai tahdidin zuwa yaushe zan ajiye ba.
Ina fatan kun gane. Shine sai ka koma hadisan baya, sai ka ɗauki cewa fa'arifhu sana, za ka ajiye wannan abin tsawon shekara. In shekara ta gushe, mai wannan mamallakin dukiyar bai zo ba, to ta zama malin lahi, dama can malin lahi ce ko? Shikenan sai ka bayar ga duk wanda ya cancanta a bashi. Ai dama gaba ɗaya dukiya ta Allah ce, da mu da kowa da kowa na Allah ne, ko ba haka ba? Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da muka ba ku riko, muka sa ka zama wakilansu. Ina fata an gane. Allah ya dama sai a ce kai wani ka wakilci wata miliyan 100,000 a hannunka take, kai ne wakilin ta, riko Allah ya baka. Wancan a bashi ₦100, shi ma a ce ita ce abin da zai wakilta, ita Allah ya bashi. Kowa don a gwada shi a ga cewa shin ya za ka yi, ya kaza da sauransu. Da kaga lokacin da ka tsinta, wanda yake hannunsa bai zo ba, to a lokacin sai a bayar da shi ga wanda ya dace a bashi. Kai sadaka a kanka ko ga wanda ya fi ka buƙata. Ka sa akwai wanda ya fi ka buƙata, sai ka ce to na yi sadaka, bari in ba wani saboda ya fi ni buƙata, ya fi ni kaza da sauransu. Ina fata an gane. Haka wannan shine saƙon da hadisin yake isarwa ziyada akan hadisan da muka karanta. Hadisi na gaba, wa an Abdurrahman bin Usman at-Taymi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama naha an luqtatil hajj, rawahu Muslim. Wani hadisin na Abdurrahman radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama naha an luqtatil hajj, ya hana tsintuwa a harami. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana tsintuwa yayin aikin hajji. Saboda wannan za mu kalli hadisin ta fuska biyu. Fuska ta farko, shi hudud na harami, duk abin da yake ciki kana amina. Kaga in tsintuwa ta abubuwa haka mutum ya ɗauka, zai iya zuwa ya yi amfani da shi ba tare da ya nemi mai shi ba. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda ya shiga harami, wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga ciki ya aminta gabarin cutarwa kowa, gabarin wata matsala. Kaga ya shi ya aminta, dukiyarsa ma ta aminta. Saboda haka ba za ka ɗaukan masa kuɗi ba a lokacin da ya ko da kuɗin kaɗan ne, ka bari har zuwa shi ya riski abin ya zo ya ɗauka. Amma wasu daga cikin malamai suka ce in ka ɗauka ne don ka ba mai shi, babu komai. Ka ga kuɗin kuma ka ga alamun kaza kowa ya, sai ka ɗauka don ka ba mai shi. Ko ka ga wata tawaga da suka zauna a gurin, sai ka ɗauka don ka ba su. Amma ka ɗauka da niyyar riba kafa, ai tsintuwa ce, ai kaɗan ce, 500 ce kaza, ka je ka gudu ka cinye, wannan bai halatta ba. Ina fata an gane, ba a yin tsintuwa a cikin hudud na harami. Kamar yadda ya tabbata ba a tsintuwa a cikin masallaci. Ina fata an gane, ba a tsintuwa, haramun ne kai tsintuwa a masallaci. Ka zo nan masallaci ka ce na tsinci 20, 10, 30, sai dai ka barta a gurin. Shi ne ka'ida. In mutum ya yadda wayarsa, ba za ka tsinta ba, sai dai ka barta a gurin. Ina fata an gane.
Na'am.
Ba sai ake cewa idan mutum ya yadda waya ko wani abu haka a cikin masallaci, da yiwuwar idan baka ɗauke ba, in wani ya zo kuma mai ƙaramar zuciya zai iya ɗaukewa, sai ka ɗauka sai a adana shi gurin ladan ko kaza ko wani. Shi kuma ladan zai ajiye har zuwa lokacin da mai abin ya zo, sai ya ɗauki abin sai bashi. Amma dai ba zai zo yana ba a ciki a cikin masallaci ba. Za ka zo masallaci kana cewa ɗazu an yi sallah, an yi kaza, na yadda wayata, da Allah jama'a duk wanda ya ganta ya bani. Iya addu'ar da za mu maka shine sai mu ce Allah ya sa kar ka ganta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ina fata an gane, shine babbar gudunmawar da za a yi maka. Ko ka ce ɗazu na yadda 1000, na yadda 500, na yadda 2000 a cikin masallaci, ka miƙe kana mun cikiya, sai mu ce la radda Allahu alaihi, Allah ya sa kar ka ga wannan abu. Ina fata kuma lada za ka samu.
Ka aikata sunna.
Ta faɗa masa lada za ka samu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka in an ɗauka an baka, kai sai ka ajiye. Idan za ka tambayi mutum, ladan ko liman, mafi kyau ka tambaye shi a waje. Don gaskiya in ka zo kana tambayar sa a cikin masallaci cewa na yadda kaza, kamar ya zama cikiya ne a cikin masallaci.
Fita waje sai ka tambaye shi cewa ɗazu na yadda kaza kaza a cikin masallaci, shin ba a yi kaza ba, ba a yi waye ba da sauransu. Na fata an gane.
Limamin ma ya kamata, ladan kuma ko limamin ya kamata kafin a yi cikiya ɗin ya iya sanarwa wani waya da kaza.
Ai shi ne abin da na faɗa, in ya sanarwa ai cikiyar ake kenan a cikin masallaci. Cikiya ake yi, ga kuma bai halatta a cikiya a masallaci ba. Allah ya sa mu dace. Na sai mu kiyaye.
Kamar idan an gani za a iya faɗa cewa In an ga abun da aka bari misali a masallaci, za a iya faɗa cewa an ga kaza wanda
Za a iya. A sai dai ya jira har sai lokacin da aka zo aka karɓa, ko in zai faɗa sai ya fita waje. In an yi da sallah mutane sun fara fita, sai ya riƙa ce an kawo kaza, an kawo kaza, kowa yana ji a waje ba a cikin masallaci. Na fata an gane, don a kiyaye alfarman masallaci. To abin da bai kamata a yi a masallaci ba, bai kamata a yi a masallaci ba. Ba a ciniki a masallaci. Da kaga bai halatta ka buka ce ai sai ka yi dabara ka yi kaza, bai halatta ba. Ba a daga murya a cikin masallaci, sai dai ka yi magana ƙasa ƙasa ko nuni da sauransu. Na'am.
Malam, ko to so da yawa da ake samun kamar yaro an kawo shi masallaci, sai yara suka tafi suka bar shi. To irin wannan kuma ba.
Shi ne abin da ya zo raina yanzu. Misali a ce na
Kuma ya faru ne ran Litinin da zan kenan.
Shi ne abin da ya zo raina ina cikin magana, kamar ranar Juma'a wasu sun zo da ƙaramin yaro, sai su tafi su bar shi, ko kuma yaron ya zame ga barin hannunsu. Gashi an zo an kawo shi masallaci, cikin masallaci, ya yi kamata a yi a daidai wannan lokacin? Ba a iya sanarwa a cikin masallaci ce ga yaro an tsinta?
An manta shi.
Na? Na ka ji wani ya yi ga sabon falsafa. Ga sabon falsafa. Ga yaro an manta shi. Ai cikiya ce. Ai da ka ce an manta da ka ce an tsinta gaba ɗaya cikiya ce. Ko ni ma yanzu ai zan iya shigowa in ce na mance 1000 ta ɗazu a masallaci. Zan iya faɗa haka, amma kaga ciki nau'i ne na cikiya. Na fata an gane karatu. Nau'i ne na cikiya.
Amma kamar malam, sauran masallatai ai kusan haka suke. Malam ya faɗa, wanda ya manta kaza ya zo gurin gaban masallaci.
Ala ya da nau'i ne na cikiya.
Amma cikiya ce.
Nau'i ne na cikiya. In muna yi, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana. Wani abun za ka iya cewa darura ce. Ad-daruratu tubihul mahdurat. Idan da abun an gan shi kuma abun na da kauri, ba a da wata hanya da wannan abun zai iya komawa ga mai shi sai wannan hanyar, sai mu yi shi a babin darura, amma sai mu istighfari. Ina fata an gane ba, sai mu yi shi a babin darura. Baka da wata hanya da zaka iya mai da wannan yaron zuwa iyayensa in ba ta wannan a masallaci ka ce ga yaro a zuwa karɓe shi. Baka da wata hanya ba wannan. In ka tsaya wannan ƙofar ta iya yiwuwa su sun bi ta can, in ka yi kaza ta iya yiwuwa sun yi kaza, amma in ka faɗa a lasfika ko su ji ko wani ya ji ya gaya musu. Haka makullin mota, baka da wata hanya da zaka ce ga wani yayin da makullin motarsa in ba a lasfika ka faɗa ba ya zo ya karɓa da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka sai a yi addu'a, ba shi mai motar ne ya zo yake cikiya ba, kai ne kake nema masa cewa ya zo ya karɓa. Ina fata an gane, tunda hakikanin hannun yana hani ga mutumin ya zo ya yi cikiyar abun a masallaci. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ba mu ikon kiyaye. Hadisi na gaba, wa an Miqdam bin Ma'di Karab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ala la yahillu dhu nabin min as-sibaa wala lihimar al-ahli wala al-luqtatu min mal al-mu'ahid illa an yastaghni anha. Rawahu Abu Dawud. Wani hadisin na Miqdam bin Ma'di Karab radiyallahu anhu yake cewa, ko Karib ko yake cewa, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku saurara, la yahillu dunabin min as-siba, duk dabba farautar da take da fika haramun ne ka ci namanta. Duk dabbar da take da fika haramun ne ka ci namanta. Wala himaril ahali, haka haramun ne ka ci jakin gida, shi ma bai halatta ba, shari'a ta haramta.
Wala luqtati min mali mu'ahidin, haka bai halatta ka tsinci kuɗin kafirin amana ba, illa an yustagana an, sai dai idan ya wadatu ga barin wannan kuɗin. An gane? Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa dabbobi wanda suke haramun ne mu ci namansu. Su ne suwaye? Dabbobi masu fika, kamar mage na da fika ko? Suna da farce kuma suna da fika. Gafiya na da fika, haka ne? Tana da farce, tana da fika, kaga ita ma haramce. Ga damusa tana da farce kuma tana da fika. Ga zaki, shi ma yana da farce, yana da fika. Wa kis ala zalika, sai ka kiyasta duk dabbar da take da farce da fika haramun ne a sinamanta, shari'a ta haramta. Ina fata an gane. Sai jakin gida, an gane na jakin gida shi ma haramun ne a ci naman jakin gida, amma jakin dawa ya halatta, amma na gida haramun ne a ci namansa, shari'a ta haramta saboda wata hikima. Wasu malamai sun tattauna me hikimar hana cin naman waɗannan dabbobin. Wasu daga cikin malamai suke cewa su dabbobin suna da nau'i na wasu halaye marasa kyau wanda suke ɗabi'u marasa kyau nan. Idan mutum yana cin naman su, naman zai bi jikinsa, zai iya tasirantuwa da wasu daga cikin ɗabi'u. Shi yasa shari'a ta hana a ci waɗannan dabbobin. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Kamar kayan kare, da yawa za ka gana cewa in ka je gurin masu cin kare, in ka kalle su da kyau sai ga duk suna kama da karnuka. Saboda tsabar yawan cin naman kare, sai ga gaba ɗaya duk sun canja su ma, duk fuskokinsu sun zama wasu iri haka. Kuma za a gani sosai haka masu cin alade. Su ma kana kallon sai ga inda cikin aladen na yake ciki tun can yayi kaza, sai ka gansu su ma kusan duk sun zo suna so su kama da haka. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu ikon kiyaye. Sannan sai aka ce bai halatta ba ka tsinci kuɗin mu'ahad, shine kafirin amana, kafiran da kuka yi sulhu da su cewa za ku zauna lafiya da su, ba za su yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe su ba. Wannan shine mu'ahad ko? Ba za ku yaƙe su ba, ba za su yaƙe ku ba, kowa zai ci gaba da zama da kowa lafiya. Wannan ba zai yiwu ka tsinci kuɗinsa ka ce shikenan ka ci ganima ko ka ci kaza, a'a, ka bar masa kuɗinsa ya zo ya tsinta ko makamancin haka, ko ya ɗauki abinsa. Ma'ana in ka ɗauki kuɗinsa, kamar yadda za ka ajiye kuɗin musulmi ya shekara, to haka shi ma za ka ajiye nasa ya shekara har zuwa ya zo ya karɓi abinsa. Ta ya za a gane cewa nasa ne? Ina fata an gane. Malamai suke cewa wannan an faɗe shi ne a babin kiyayewa. Da yiwuwar ya zama kaya ne, kana kallon irin yanayin ɗinki za a gane cewa wannan Yarabawa ne suke irin wannan ɗinki, wannan bare bari ne suke wannan ɗinki, wannan Hausawa ne suke irin wannan ɗinki. Shi kuma mai kayan sai ya zama ba musulmi ba ne, yana daga cikin mu'ahadun, kaga za ka ajiye masa wannan abun har zuwa ya zo ya karɓa abinsa. Ina fata an gane. Sai suka yi magana akan gabar da Annabi ya ce illa yustagana anha, sai idan ya wadata gabarin wannan. Suka ce ma'ana ana nufin kamar irin tsintuwa ta abin da ka san mutum ya fi ƙarfinsa. A nan suka ce za a yi amfani da urf. Ka yi tsintuwa wa Allah a gurin mutum ko a shagonsa ko makamancin haka, ka san ya ka fi ƙarfin wannan abin a gurinsa, kawai sai ka je ka yi amfani da abun ka sai ka kashe, ka san ba matsala. Na tambaye shi ma ca zai ce ba komai, saboda kawai na yi amfani da shi in ta. Ina fata an gane karatu. Na jayi, Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen babin kasuwanci. Babi na gaba da za mu shiga babi ne da yake.